Tasha ce tamkar da dubu wajen zakulo muku zafafan littattafanmu na Hausa na shahararrun marubuta.
Babu shakka, madalla da Bakan Gizo TV, fitacciyar tashar YouTube channel, tasha ɗaya tamkar da dubu wajen zaƙulo muku littattafan soyayya, madarta, zamantakewar iyali da kuma abubuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum.
Ku dai kasance da shahararriyar YouTube channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV, inda za ku samu lodin jerin gwanon shahararren littattafanmu na Hausa waɗanda suka yi fice arewacin Najeriya da ba su da na biyu, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Adamu Ibrahim da tawagarsa. Kada dai ku manta da abubuwa masu mahimmanci, ku danna subscribe sannan kuma ku ƙara danna alamar ƙararrawa don samun jerin gwanon lodin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, domin kuwa shirye-shiryenmu
maganin hawan jini ne kyauta, cikin faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa.
Daɗi da ɗungushi. Domin ƙara samun zafafan littattafanmu za ku iya lalibanmu ta WhatsApp akan 091 B8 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 54. Ku dai ku haɗu da mu ta WhatsApp don samun littattafanmu cikin sauƙi. Bakan Gizo TV, nishaɗin ku farin cikinmu. Dinga tafiya tamkar za ta tashi sama, inda ta kusa buge wata tsohuwa, ta kuma fito don yi wa tsohuwar rashin mutunci, inda muka jima har tana cewa da ita da ƙuda in ta kashe babu bambanci. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Haka tsohuwar nan ta ɗago da ƙyar ta kalle ta ta ce,
Yarinya, ki bi a hankali, domin an yi kafin ke, kuma ba a taɓa cin riba da rashin mutunci da wulaƙanta ɗan adam ba. Kin ga kenan ke ma ba za ki riba ba. Yau ina su Hamana, ina su Ƙaruna, ina su Fir'auna, sun koma ga mahaliccinsu. Duk wanda yake ji da wani ƙuruciya, kuɗi ko mulki, to wallahi masu ƙarewa ne, ki bi a hankali.
Sajida kuwa ta ji wani irin ɓacin rai, wato shi talaka duk inda yake sai ya nuna halinsa, shi yasa kullum ƙiyayya take ƙara shiga tsakaninta da talaka. Don haka ta sa hannu ta hankaɗa wannan tsohuwar gefe, sannan ta juya ta shiga motar ta ta fusge ta ta bar wannan tsohuwa, domin zub da hawaye tsohuwar nan take na baƙin ciki. Kai tsaye kuwa gida ta nufa, inda ta iske su sun yi baƙi daga Legas. Wani babban mutum ne da ɗansa wanda bata san waye ba ko kuma matsayinsa a wannan gida. Jin ana jera mata sannu ne ya sa mum ta yi saurin fitowa don ta yi wa 'yar ta gargaɗin kada ta kawo wargi, domin wannan uban gidan mahaifinta ne, don haka dole ta yi mata magana ta girmama shi da ɗansa. Haka Sajida ta kalli mahaifiyar cikin mamaki ta ce, "Mom, dama dad yana da uban gida?"
Ƙwarai ma kuwa, don gashi ma ya zo shi da babban ɗansa.
Ɗansa? Wow! Ke ce mijina ya zo, mijin aure na ya zo kenan. Haka uwar ta yi saurin kallon tayar cikin mamaki ta ce,
Amma Sadiya, kin yi ganganci, don da wahala mahaifinsa ya amince, tunda kin san fa shine na biyu a duniya.
Sajida ta yi wani murmushi na jin daɗi ta ce, Karki damu mi, kin sani mace ce mai aji da isa." Tana gama wannan magana ta shiga falon cikin ladabi tamkar ba ita ba. Gefe ta samu ta durƙusa kanta a sunkuye ta ce, "Dad, sanda zuwa, yaya hanya?" Bakon ya amsa cikin kulawa, sannan ta gaida ɗansa wanda ko kallon inda take bai yi ba. "Yaya, ina wuni?" Abinda Sajida ta ce kenan. Ya ɗan ɗago ka ya ce,
Yau sannu ƙanwata, kin yi da lafiya?
Ta sake yin wani takaitaccen murmushi da cewa, "Lafiya lau." Sun jima shiru falon. Dad ya dubi Sajida ya ce,
Ki kai yayan naki lambu ya huta ko?
Ba musu Sajidar ta miƙe, shi ma ya bi bayanta a cikin rashin jin daɗi, dan ba a san ransa ba, dan dai ba yanda zai yi ne. Wani falo ta kai shi wanda duk gidan babu wajen da ya haɗu kamar shi. An kashe dukiya, an zuba komai, domin sai da naira da dala suka yi kuka da kansu, domin duk wanda ya ga wannan sai ya yi burin mallakar wannan waje. Bayan ya zauna an gabatar masa da abubuwan sha da na kwalam da makulashi. Da kamar minti 3 Sajida ta shiga cikin falon ba tare da wani abu ba, ta ce, "Ba na so ka wahalar da kanka wajen gaya min waye kai ko gaya min uzurinka, kuma in iyayenmu za su yi murna, ni a ɓangare na bai zama lallai ba, duk da kai kana wani rawar kai, ba lallai ka iya ɗaukar nauyina ba, dan ni mace ce da ba kowane namiji zai iya riƙe ta ba, sai namijin duniya kuma ɗan gata irina." Ikon Allah sai dai kallo. Musin da ya mata ƙuri yana kallanta ya saukar da numfashi kana ya ce,
Ina jinki, tunda ni na ganki kuma na aminta da ki, zan iya ɗaukar nauyinki ko da dukiyata za ta ƙare.
Wani kallo Sajidar ta yi masa irin na sama da ƙasa ta ce, Lallai iska tana wahalar da mai kayan kara, amma zan gaya maka sharaɗai na a dunkule. Sai ta ɗan yi shiru tana taunar cingam, sannan ta ɗan ja wani siririn tsaki ta ce, Musin, duk wata hidima ta tana cinye min miliyan 25. In har zaka iya, ba matsala, watakila zan iya haƙura yi maleji da kai. Da sauri Musin ya kalle ta cikin mamakin abin da take faɗa, duk yadda yake jin kansa da kuɗi, kyawu da kuma ilimi, amma a ce wai shi za a yi maleji da shi dan raini, amma babu damuwa tunda ta amince ya yi imanin za ta so shi, duk da shi har yanzu bata shiga wani ransa ba. Ka kasa cewa komai ko kuma kai kurma ne? Sajidar ce ta kuma jifansa da wannan magana. Ko ɗaya, kawai mamaki kike bani. Shin kin manta matsayina a gidan nan da kuma wajen mahaifinki? Au, gidan nan na ga babu ladabi ko kuma girmamawa a cikin maganarki. Da sauri Sajida ta kalle shi cikin mamakin abin da ya ce, sannan ta yi wata dariya ta rainin hankali, ta kuma ce, amma baka yi tunani ba in dandan mahaifina yaron mahaifinka ne? To bari an gaya maka, a wajena ba zai sanya in girmama ka ba. Ko da kaddara ta saka ka zama mijina, zai yi wahala ka samu roman da maza ke kwaɗayin samu na jin daɗi ko suke samu a wajen matansu ta fannin ladabi da biyayya. Dan ba sai an gaya maka ba, dan kai ma gidanku akwai irina da yawa. Amma zan tuna maka, Musin kake ko? Ina so in gaya maka, wallahi ban taɓa yi wa wani mahaluki ƙarya ba, ko shi waye. To kai ma kuma ba zan maka ƙarya ba Musin. In har ka aure ni, ba zan yi ma biyayya ba, sannan ba za ka yi min kulle ba. Duk yadda na so haka za a yi mani, ko ba lallai in dinga maka girki ba. Ni ba zan ɓoye maka ba, ko dafa shinkafa ban iya ba. Kai ni tun da na taso ko ruwan zafi ban taɓa ganin tafasarsa ba, komai sai dai in gani. Kai in har za ka iya, ka iya turawa, dan ni bana son in ɓata lokaci. In ko baka da niyyar aure, sai ka je can ka nemi daidai da kai. Sai ta yi shiru tare da miƙewa ta yi hanyar ƙofa har sai da ta zira ƙafar ta ɗaya ƙofar falon, sannan ta tsaya ba tare ta waigo ba ta ce, za ka iya fitowa? Ka tafi tunda ai na sallame ka ko? Tana gama wannan magana ta juya ta yi ficewarta. Shi kuwa Musin ya bi ta da kallo, ya saukar da numfashi cikin sanyin jiki, ya tashi nufi falon da dadinsa yake, zuciyarsa cike da tunanin Sajida. Tabbas ta burge shi matuƙa, har yana ji a ransa in har bai aure ta ba to tabbas karansa bai kai tsaiko ba. Tabbas kuma akwai matsala don wannan abin da ta yi masa, sai ya ji ta yi mugun burge shi, shi yasa ya matsi ya je ya gaya wa Umma yau dai burinsa ya cika, ya samo 'yar gata irinsa ko mai isa da takama. Don haka ya ji duk ya ɗokanta ya je gida don ya gaya musu an dace fa. Anya ku an dace masu sauraro? Oho, to masu sauraro, domin samun wasu zafafan littattafan ku taɓa ni ta wannan lambar 091 B8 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 54. Mu haɗu ta WhatsApp. Ita kuwa Sajida bayan tafiyarsa ɓangaren ta shiga ta sake yin wanka, ta sanya kaya marasa nauyi, sannan ta sako falon mom. Mom da ke zaune ita kaɗai tana kallon labaran CNN. Jin takun Sajida tana sakowa daga benen da ke falon, momin ta ɗago. Mom, kallo kike yake kaɗai? Dariya momi ta yi ta ce, wala dama yanzu zan kira ki don ina so in ji yadda kuka yi da Musin. Sajida ce ta yi saurin kallon momi ta ce, Mom, dama sunan shi Musin? Har na manta ma da shi wallahi. Mom ce ta yi saurin kallon Sajida cikin mamaki da tsoro kana ta magantu. Wai ke Sajida me nufin ki ne? Ba tare ta kalli mom ba ta ce, Mom, nufina bai shige ya nemo ta ba, dan ni wallahi har yi min shiru Sajida, kada ki min da hannun agogo baya mana, don wallahi tallahi baki isa ba. A wannan karan mu ne muka haife ki, dole mu yadda muke so da ke, wallahi baki isa ba, don wallahi baki saki mana mugunta ba, don muna da manufar haɗa auren nan naku da yaron nan, da haka ki mai da hankalinki cikin jikinki, na faɗa miki kin ji ko? Momi kin gama? Sajida ta faɗa ba ta da ka kalle ta ba, ba ta jira abin da za ta ce ba, ta ci gaba. Ni dai gaskiya mu babu ruwana da manufarku, kowa ta kansa fa yake yi, da haka ba za ku matsa min ba, don kawai kun kawo ni duniya, da haka gaskiya ku yi haƙuri, ni ba zan bi shawarar ku ba, shawarar Farida zan bi, don sai na yi shawara da ita, yadda muka yi zan gaya muku. Tana gama wannan maganar ta tashi za ta fita. Momi ita ma ta miƙe cikin fushi ta riƙo hannun ‘yar tata har sai da ta saki wata ‘yar ƙara. A'a, Momi cire min hannu zaki yi? Don kai wani ra'ayi na kanki? Momi ko da ta ga uwar bari ta kwantar da murya ta ce, kin ga ‘yan nan, ki haƙuri bebi, ki zauna, na san za ki fahimce ni. Sajida ta ƙurawa Momi ido ta saukar da numfashi kana ta ce, Momi, ke ma ki haƙuri ki bar ni.
Idan na tashi daga bacci ma yi maganar. Tana gama wannan magana ta juya ta koma saman da ta sauko. Mom kuwa ta bi ta da kallo cikin takaici, domin su ne kaɗai suka san dalilin yin haka. Don haka yanzu dole ta lallaɓa ta dan ta amince. Sajida kuwa gado ta samu ta yi ta rufe ido, Musin fes akan idanta, dan har ga Allah tana ƙaunarsa, amma dole ne ya sha wuya kuma har ta tsufa a gidansa. Ba zai taɓa samun natsuwa ba, dan sai ta nuna masa cewa ita fa 'yar gata ce, 'ya kuma ta musamman. Haka ta yi ta tunanin Musin har bacci ya ɗauke ta. Bayan ta tashi, Momi ta zo ta lallaɓa ta har ta sauko, kuma ta gaya wa Mom gaskiya cewa ta ce da shi kada ya kuma zuwa in har ba a kawo sadaki ba, don ba ta so a ɓata mata lokaci. Momi rungume ta tai saboda daɗin ta ce ta karɓi kayan shi, amma kuma da sharaɗin kada ya kuma zuwa, sadaki kawai take jira a saka lokaci. Tsakanin wata 2 kawai aka sha biki, kuma dan girman kai mutane kalilan aka gayyata wanda ba su shige mutum huɗu ba, wai ita ba ta son huɗa da talaka. An yi biki na mamaki, sannan aka kai amarya can garin Legas. ‘Yan kaita su huɗu ne, kuma suna zuwa ba su tsaya ba suka koma, don dama ba su ce za su kwana ba tun da jirgi ne ya kawo su kuma shi ne ya maida su. To bayan kowa ya fita ne ta ɗauki jakarta ta shige ɗaki ta kulle, ba ta buɗe ba har sai da gari ya waye, sannan ta shirya ta fito falo ta zauna tana kallon kowa ɗaiɗai. Ba ta yi minti 10 ba da zama wasu 'yan mata biyu suka shigo, fuskokinsu cike da annuri, ba su damu da yin sallama ba, suka shigo suna ƙarewa faran kallo. Sannan Nadiya ta dubi Sajida a wulaƙance ta ce, "Ina so ki gaya mana sunanki, domin in zan faɗa abin da zan faɗa miki ina buƙatar da in kira sunanki." Ɗayar da ta yi saurin kallonta ta ce, "Haba Anti Nadiya, kin manta anti ya kamata mu ce tunda matar yayan mu ce? Amma ai ba wai ki kira sunanta haka ba." Da Allah yi min shiru Ummi, na ga kina son ki min rashin kunya. Wannan 'yar matsiyatan zaki kira da antinmu? Ai ke kin san tayi kaɗan, tunda Allah ya fifita ni a kanta dole ne ta girmama ni. Sajida ce ta yi saurin ɗagowa don ta ga tsagerar da take mata wannan magana. Idan ta yi sauka akan Nadiya, ta yi mata wani irin kallon sama da ƙasa, ta kuma ce, "Amma fa kin burge ni, don ina son in kashi kaɗan gata, ka nuna wanda ka fi kafi shi, kuma dole ya haƙuri." To fa dama gaba da gabanta, wai aljani ya taka wuta. Ku sani mai sauraro, kafi wani wani ya fi ka, dama haka rayuwar take. Sajida kuwa ta ɗan yi shiru tana mai da numfashi kafin ta ce, "Sai dai wannan karan ba za ki galaba ba, don in kina ji da iskanci yau ga kakarki ta wajen uwa da ta uba duk zan iya miki. Sannan magana ta biyu, ni da kika gani nan na fi ki gata, domin ni ɗaya tilo iyayena suka mallaka. Ku kuwa ga kuna kamar tsaki, da haka dole gata na ya bambanta da naku. Hakan shi zai bani dama in taka kowa yadda nake so, kuma har ma da ke kanki da duk wani tsagera irinki. Da haka ki gaggawar bin hanyar da kika shiga kafin ranku ya ɓaci gaba ki ɗayanku. Kin ji na gaya miki ko?" Nadiya ce ta yi ƙuri tana kallon Sajida a ranta ta ce, "Ikon Allah, lalle wannan ta tabbata azababbiya." Ita dai kama kafa ta yi ta tashi ta fita. Bayan fitarta da mintuna da ba su shiga 5 ba, Musin ya shigo cikin falon yana fara'a, wai shi mai amarya. Ya sami gefen kujera da take zaune ya zauna tare da zira mata ido baya ko kiftawa. Ita kuwa ko kallonsa bata yi ba, ta juya masa baya, dama ta gaji da kallon da yake mata. Kawai sai ta miƙe ta shiga ɗaki, mintuna kaɗan ta fito hannuwanta riƙe da makullin mota, sai ‘yar ƙaramar jakar hannun da ta riƙo, sai wani siririn mayafi da ta ɗora a kafaɗarta. Hakan ya sa Musin saurin miƙewa cikin mamaki ya ce, "Sajida, wai ina zaki da safen nan bayan baki san wannan garin sosai ba? Da ya kawo ki jiya ai bai kamata ki fita ba." Da Allah ya min shiru Musin, ko ka manta irin sharaɗin da na shimfiɗa maka ne kafin ka aure ni? Shi ne zaka nemi ka cika min kunne da magana kamar wata sa'ar ka? To ban so, kar ka kuma, ba na so, na dai gaya maka ka ji ni dai ko. Tana gama wannan maganar ta sanya kai ta ficewarta inda aka tanada dan ajiye motoci, ta nufi cikin yanga ta zaɓi motar da take so ta hau ta ficewarta don ta samu inda za ta ci abinci, don ita ba za ta dinga jin jagwalgwalan masu aiki ba a cewarta. Yanzu aka fara. Ta kusa awa 4 sannan ta dawo, nan ma babu ruwanta da ta je ta gaida iyayen mijinta, don babu ruwanta da su, in har sun damu da ita to su zo su gaida ta, amma ba wai ita ba. Lala lala, Allah ya suturbuƙi a cewarta. Ta ɗan jima da dawowa Ta ji wayarta ta ɗan soma ruri, ta ji wani irin baƙin ciki duk ya rufe ta. Haka ta ɗago kamar za ta kashe, amma ganin sunan mom ya sa ta saurin ɗagawa, don ita ma dama tana son kiran mom ɗin. Momina, ya kika kwana? Sajidar ce mai wannan gatsalin, kuma tana yi ne cikin shagwaba. Mom kuwa ta amsa cikin farin ciki da murna don tana ganin manufarsu za ta tabbata. Mom, dan Allah so nake a kamun Abu don ta dinga yi min shara da wanke-wanke. Kin ga da ma 'yan aikace-aikace, kin san babu abin da zan iya yi. Mom ce ta saukar da numfashi kana ta ce, amma wai Sajida, me yasa kika zaɓi Abu a gidan aurenki fiye da sabuwar mai aiki? Mom ce ta mata wannan maganar cikin damuwa. Kada ki damu momi na, Abu ita ce na san halinta na kuma yarda da ita, kuma ita ce nake ganin mafi kaskanci a cikin mutane. Shi yasa nake son a kawo ta. Mom, dan Allah ki haƙuri, sai ki nemi wata, ni kuma a kawo min Abun. To shikenan Sajida, kada ki damu, zan je in sami iyayenta nan da jibi za a kawo ta insha Allah, kin ji? To mom shikenan babu damuwa. Na gode, sai an jima, ki gaida dad dan Allah. Zai ji. Kit ta kashe wayar. Sajida ita ma ta ajiye tare da kwanciya lamo, tana tunanin irin rayuwar da za ta yi a wannan gida na alfarma. Tabbas girman kanta ya ƙaru, sannan ƙiyayyarta da talaka ya ƙaru. Burinta bai shige ta juya mijinta da iyayensa gaba ɗaya ba. Hu! Anya bata ɗauko kanta dala da goron dutse ba, ji ta yi an shigo ba ta da an yi sallama ba. Ai kuwa da sauri ta ɗaga kanta don ta ga waye, idan ta kuwa ya sauka akan wata tittirnar budurwa tare da Nadiya kanwar Musin. Hakan ya ɓata mata rai ta ce, haba Nadiya, me yasa za shigo min ɗaki ba tare da kin sanar da ni ba? Kawai sai dai in ganki kin shigo min da wannan mummunan matar? Nadiya ce ta wata dariya ta rainin hankali, kana ta ce, wai ke in tambaye ki Sajida, da me kike zo da har zaki dinga neman yi wa mutane shirme da ƙarya, bayan kuma kin san nan ba gidan ubanki ba ne ba, ba lallai kuma ki yadda yake so ba. Sannan wannan da kike ce mata mummuna, ai ta fi tsohuwar ki kyau. Dan haka ki nutsu, ki mai da hankalinki cikin jikinki, yar talakawa kawai. Sajida ce ta miƙe cikin takaici kana ta ce, amma fa lallai Nadiya kina da ƙarfin hali, banda haka ya zaki dube ni ido cikin ido ki dinga gaya min irin wannan baƙaƙen kalaman, ki zo har inda nake ki dinga jifa na da kalamai marasa daɗi? Amma kin yi na biyu, ba zan yarda ki na ukun ba, da haka kama hanya ki fita kafin in karya ki a nan ɗakin. Nadiya ce ta dubi Sajida ta ganta adare, ta yi imanin ta fi ƙarfinta, don haka ta juya ta fita tana ta kurin ƙarya. Ita dai Sajida bata kuma cewa komai ba, ta zauna tana huci. Da yamma Musin ya shigo ya ce ta zo yana son ganinta, bata kula shi ba dan bai isa ba. Shi kuma ya dawo falo ya zauna yana jiranta. Ya jima a zaune a falon amma bata fito ba, hakan ya ɓata masa rai. Ya tashi ya koma cikin baƙin ciki ya same ta a kwance kamar yadda ya barta, ba tare da niyyar tashi ba. Ya daka mata tsawa da cewa, ke Sajida, wai da me yake tunƙawo ne har da zan dinga miki magana kina jina tare da jamin aji, bayan kuma na san baki da wani aji tunda kowa baki bace ba, kuma ba 'yar kowa ba, face mai girman kai da ɗagawa. Shin me yake nufi? Tun san da aka kaki gidan nan kin kasa zuwa ki gaida iyayena dan baki ɗauke su da daraja ba, sannan ko ruwan zafi baki taɓa zuwa kin dafa min ko kin kama na sha ba, balle kuma ki min girki irin na mata da miji. To ki sani ba fa zan ɗauka ba. Sajida da ke kwance jan yayi shiru ya sa ta tashi zaune tana yi wa Musin wani kallon raini, ta kuma ce, kai, amma gaskiya Musin ka bani dariya, don ina jin kana da matsala a kanka, ya kamata ka je likitan ƙwaƙwalwa ya dube ka ya bincike ka yadda ya kamata. Banda haka ka dube ni da kyau, ka ce min wani zan maka girki, ashe za ka mutu da yunwa. Da ni ba ya aiki bace ba, kuma na gaya maka ko ruwan zafin da za ka yi wanka ba sai da zan dafa shi ba, kai ko gas ɗin girki wallahi ban iya kunnawa ba, balle kuma iya girka maka abin da zaka ci. Da haka ka nemi wacce za ta dafa maka abinci. Sannan magana in je in gaida iyayenka ko me kake cewa, ai ba su suka auro ni ba, su dan girman kai tunda na zo ba su zo sun ganni ba, balle su girmama ni a matsayin matar ɗansu. Kaga ko ni ma ba zan je in gaida su ba, dan neman wajen zama ba zan yi ba, zan je ba, ka ji ko kai abin da za ka yi. Au, haka kika ce? Musin ya faɗa cikin ɓacin rai. Ƙwarai kuwa haka na faɗa, ita ma ta mayar mishi. Bai kuma cewa komai ba, ya sanya kai yayi waje. Sajida ta ja wani dogon tsaki ta koma ta kwanta. Wasa farin girki. Domin samun wasu zafafan littattafan Hausa, ku taɓa ni ta wannan lambar 09128282854.
Mu haɗa ta WhatsApp.